Ɗan Bello ya bar cece-kuce kan zanga-zanga da suka gabatar a Abuja kan ƙwato wa 'yan sanda haƙƙinsu. An mayarwa da Fatima Hussein raddi kan cewa in za ta auri miji ba za ta yi mai wanke-wanke ba. Zanga-zanga da aka yi wanda Ɗan Bello yake jagorantar 'yan sanda wanda aka danne masu haƙƙinsu can baya, ma'ana 'yan sanda da suka yi ritaya. Inda wasu suke ganin Ɗan Bello yana hura wutar husuma, ya kamata gwamnati ta kama shi, wasu kuma suna ganin Ɗan Bello ya yi daidai akan abin da ya aikata. Kafin mu fara ganin wanda suke ganin Ɗan Bello bai kyauta ba da kuma wanda suke ganin Ɗan Bello ya kyauta, ga kaɗan daga cikin faifan bidiyon Ɗan Bello a zanga-zangar.
Na farko dai, an yi wa aikin 'yan sanda riƙon sakainar kashi. Wannan yana nufin kwata-kwata ba a mai da hankali akan aikin 'yan sanda yadda ya kamata. A ce 'yan sanda a ƙasar nan baki ɗaya ba su kai 400,000 ba. Akwai mutum miliyan kusan 250. Wannan ba daidai ba ne, saboda haka 'yan sandan sun yi kaɗan. To, na farko sun yi kaɗan, na biyu ba a biyan su albashin da ya kamata a biya su. Na uku, idan sun kammala aiki, pension ɗin da ake ba su sai dai biya maka kuɗin haya. Saboda haka wannan in ka duba za ka ga cewa an yi wa aikin 'yan sanda riƙon sakainar kashi tun daga farko. Ya kamata su fi haka yawa, albashinsu ya kamata ya fi haka, pension su ya kamata ya fi haka. Saboda haka idan har akwai lafiyayyen 'yan sanda, to shine mutane za su iya shigowa su zo su zuba kuɗi, su zuba jari, 'ya'yanka su samu aiki, matarka ta samu aiki, wannan zai samu aiki, za a samu nutsuwa, mutane za su iya buɗe shaguna su yi aiki har ƙarfe 12 na dare saboda akwai tsaro. Wannan duk me yake tattalin arziki bunƙasa ta yake. To wannan shine.
A matsayin mu na civilian, mun sadaukar da Ɗan Bello. Muna kira gwamnatin Najeriya ta kama shi, ta hukunta shi. Idan dai har ana barin shi a cikin matasan Najeriya, babu shakka zai gurɓata matasa da yawa da maganar zanga-zanga. Muna zaune lafiya, ka shigo ka so ka gurɓata mana matasa. Muna kira gwamnati kai tsaye a kama Ɗan Bello, a hukunta shi, a ɗauki mataki a kansa. Babu abin da ka zo da shi idan ba zanga-zanga ba, babu abin da ka shigo da shi in ba tashin hankali ba. Don haka muna kira gwamnati, in dai ta so a zauna lafiya, idan an bar Ɗan Bello, wallahi zai gurɓa matasa da yawa, zai canza matasa da yawa tunani, a dinga kawo matsala a Najeriya da maganar zanga-zanga da tashin hankali a cikin al'umma. Don haka ni idan na kalle shi, wallahi tallahi a matsayin mana gaskiya nake kallon shi, a matsayin wanda ɗauko kwangila shi ƙasar nan nake kallon shi. Ya kamata wallahi ɗauki mataki akan Ɗan Bello. Saboda haka mu civilian ne, mun sadaukar da kai. Muna kira gwamnatin Najeriya ta kama ka, ta yi doka a kanka, a hukunta ka, domin abin da ka kawo ba alheri bane. Baka da aiki hitin da matasa da magana zanga-zanga. Wannan shine gaskiyar magana.
Ɗan Bello tare da wasu 'yan gwagwarmaya suna can suna zanga-zangar a Abuja don ƙwatowa tsofaffin jami'ai haƙƙinsu daga hannun gwamnati. Lalle Ɗan Bello, kai mutum ne jajirtacce. Kana Cana kana yi mana yaƙi a Najeriya, ka dawo Najeriya sannan kana yi mana yaƙi a cikin ƙasa Najeriya. Wani fata za ku yi wa Ɗan Bello? Ɗan Bello, Allah ya saka ma da alkhairi.
Kai Ɗan Bello, baka san muna son ka bane? Zaka fito cikin mutane bainin nasu ba face mask ba komai. Eh, mutane banza a banza yalo a gefen titi, da an ganka haka sai ka gama ana nema a kai maka hari a gabayan ka, balle kai mai masoya da yawa, mai makiya. Eh, fi sabilillah, ga mu nan banza a banza yalo a gefen titi. Wallahi sati 2 da ya wuce na rasa laifin da na aikata, wallahi rayuwa ta aka nema. An so a kashe ni, gani nan. To bari irin su Ɗan Bello masu faɗan gaskiya.
Ba ƙaramin dan sandan da ba matsiyaci bane. Dukkan ƙaramin dan sanda dan matsiyaci ne, dan daga zarar ya sauka daga wannan, yana gama aikin sa, ya zama matsiyaci, ya koma gida kenan. Abin da zai rage masa kwana 2, kwana 3 ne, ya zama mabaraci. Abin takaici jama'a shine game da wannan zanga-zanga da ake yi na Dan Bello da yake jagorantar 'yan sanda waɗanda aka danne musu hakkinsu na dada, wanda suka ji aiki aka danne musu hakkinsu. Wai 'yan sandan da yanzu suke aiki, suke kan makaman suke aiki, wai su ne fa suke korin su, suke hana su shiga inda za su yi zanga-zangan nan domin su kwato hakkinsu. Wallahi ba ku da masoya da ya wuce civilian ɗin nan da kuka raina. Wannan Dan Bellon da kuke gani da kuma waɗannan 'yan sanda kuka ga sun tashi suna ta faɗa akan hakkinsu, wallahi tallahi kuma za ku zo wannan matakin, za ku zo matakin da kuma za ku ce kuma fa kuna buƙatar a zo a bi muku kadin ku, a nema muku hakkin ku, saboda ba za ku dawo kan wannan aikin ba, za ku sauka. Shine kawai. Dan a halin yanzu ma baran kuke yi ƙananan 'yan sanda, ballantana kuma idan aka ce an kai shekara 1 ko 2 ba a sallame ku a hakkin ku ba, ya abin zai zama? Saboda haka 'yan sanda, wallahi ku muke ja ku ne wa'anda kuke hana wa'anda suke zanga-zanga nan. Na rantse da Allah za ku yi kanku abin da Gaba idan lokaci ya tashi, jama'a wallahi ba za su tsaya muku ba. Wayannan mutane da suka tashi suka tsaya muku ɗin nan, wallahi tallahi sun tashi sun tsaya muku ne ba dan kansu ba, dan saboda ku yan sandan ne. To wallahi tallahi idan ƙwace za ku hana yan sanda yin zanga zanga, ku yan sanda, wai in ba lalacewa ba, dan sanda ne zai hana dan sanda yin zanga zanga neman yancin sa? Kai kana tunanin zaka dawo ne akan wannan aikin? Dole zaka koma mabaraci. Yadda wayannan suka sha wahala, kai ma za ka koma ka sha wahalar nan. Allah sa mu dace, Allah sa ka ci gaba da hakan, zai zagayo kanka insha Allah. In dai muna raye, zai zagayo kanka.
A nan gefen kuma, Fatima Hussein da ƙawayenta sun ƙara hassalo mutane kan batunsu a cikin shirinsu na Glided Cycle, inda Fatima Hussein take cewa mijin da zan aura ya sani bana wanke-wanke. Wannan batun ya janyo masu cece-kuce, duk da wannan ba shine karonsu na farko ba, dama sun saba janyo magana.
Ka ce min idan na aure ki zaki min wanke wanke, I'm never going to marry you. Ni zan maka aure, I mean, ni zan maka wanke wanke ne.
A matsayin kyautatawa da kuma cewar eh.
Ba wai duty na ba ne. Kin ga wanke wanke ba duty na ba ne.
It's not.
Girki ba duty na ba ne.
It's not.
Ba duty na. I'm just a caregiver. I turn your house into a home. Kin gane? But And I am your princess.
Make me be the queen.
To, kun dai ji da kunnen ku, wannan ba wani abin zagi ba ne, shi just a caregiver. Allah dan isar Annabi Muhammadu ka kare mana tsari da talauci, ka nisanta mu da abin nan. To jama'a, in ba talauci ba, me zai sa a ce duk sati sai an zauna an tattauna akan abinci, wai maganar wanke-wanke? To ba taba tashi a gida an ga an girka shinkafa har da ta bako ba. To kun ga ai dole a zauna a tattauna akan yunwa. Ni wallahi a madadina da yan uwana 'ya'yan talakawa, Allah ya isa ba mu yafe ba wallahi da kuka fito titi kuna tsinka mu. Ana ganin ku za a ce to kun gan su ko, domin kaman kuna representing din mu ne a idan duniya fa. Sai kun gaya wa duniya muna cikin yunwa. Allah ya isa ba mu yafe ba. Maganar wanke-wanke kuma na, it is normal when you are free to help your wife do the dishes and other chores. Akwai fun a ciki ma, ka taya matarka wanke-wanke da sauran ayyuka na gida, za a yi wasa, za a yi dariya, kuma za a fi fahimtar juna ma. But it is not normal, it is not okay when it becomes compulsory. I am totally disagree with that. Ba maganar ilimi ba, ko kin je makaranta ko baki je ba, mu sa shi a mizani na hankali wanda yake tunani irin na mutane, ba tunani irin na tinkiya ba. Babu yanda za a yi mace mai hankali da tunani wacce ta samu tarbiyya ta ce wai mijinta shine zai dinga mata wanke-wanke. A sai dai in babanku yana yi wa babanku. Ana zama da successful mutane ana tambaye su, "What is the idea behind your success? What is the logic?" So that yan baya ma su amfana. Amma ku kuna nan kuna maganan girki. Kai ka taba gani ana hirar abinci ko wanke-wanke da yar masu kuɗi ko yar da ta gaji arziki? Example mana, yar Dangote, kai da ganin ta kai ma ba za ka fare mata wannan tambayar ba, domin kai ka san wannan ba matsala ba ne. Su career suke tunani, mata masu kuɗi da they have ambition. An daɗe da wuce maganar wani wanke-wanke da girki. Abin da suke so kawai da kai a matsayinka namijin su shine kar su samu matsala da kai. Ya zama kai ma you are forward thinking man, ba za ka taɓa decline wani offer da zai zo musu na ci gaba ba. To you guys are good to go. Amma ku kuna nan kuna labarin girki. Kai, a aure fa kowa akwai role ɗin da yake playing, kuma dukanmu mun sani, sai dai mu yaudari kanmu. Babu yanda za a yi ki haifi ɗa ki ce wai ni zan bashi nono. Dan Allah mai hankali ya kamata ya saurari maganan nan. Akwai personal responsibilities da Allah ya ɗaura mana, wannan dolen mu ne. We are the caretakers and we are the providers. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Allah ya ɗaura maka wannan nauyin. Ke baki taɓa lura da fafutukar da babanku yake a gida ba ne, ko shi yake wanke-wanke? Wallahi wannan expectation irin na jahilan tinkiyoyin nan ne, domin babu yanda za a yi ɗan adam mai hankali ma ya mazo da wannan idea. Eh, ka fita ka je ka sha wahala, suturarsu, tufatarwarsu, cinsu, tarbiyyarsu, dukansa a kanka yake. Wai kuma ka je ka kawo shinkafa, ka zo ka dafa, ka jira su cinye, sannan ka zo ka wanke kwanukan da suka ci, sannan ka ƙara fita. Wannan common sense mana, haba da Allah. Wannan fa ya zama dolen gwamnati ta zo ta regulating wannan harkar, domin ba kowa ya kamata a ce yana accessing wannan abubuwan ba: kyamara, ring light, mic. Domin yayin da wani ya kunna datarsa, insha Allah a lokacin kuma zaka ga ya kashe tunaninsa da kwakwalwarsa, zaka ga ya fara ma abu irin na tunkiyoyi da tumaki.
Ku fa musu kawai kuke, ba ku da wata agenda. No, this is our focus, this is our end. Babu. Idan aka fito fa ɗaya ta fara magana, kawai sai a yi building topic ɗin based on wannan haukan da waccan ta zo da shi, kawai sai a fara musu. Na rantse da Allah, idan ka zaunar da mutanen nan ka ce musu menene makasudin zaman nan, ba za fa su taɓa gaya ma ba. To menene amfanin zaman? Ƙarshen ƙarshen ƙurewa su ce masu they feminist, masu kare haƙƙin mata. Ko akwai inda Musulunci ya ce mata bayi ne? Ko a Isra'ila mace ce take mopping, mace ce take wanke-wanke, mace ce take girki. Ki je ki duba ki gani mana. Ni Allah ya sa in auri wacce ba ta girki kuma ba ta son wanke-wanke. A nan za ki ga dalilin da ya sa har yanzu ban yi aure ba dama. Na rantse da Allah, abinci sai dai a kawo miki daga gidanku. Wai ta saba cin pizza a gidansu, ba za ta zo ka bata tuwon dawa ba. Ke, an gaya miki ba ma gane yan uwanmu ne?
Ba za ka ɗauko ni daga gidanmu ina cin pizza ka ce sai lallai na zo na ci tuwon dawa ba.
Poor man pikin kenan. Idan ba shi ba, wa zai baro pizza a gida da yogurt a cikin fridge ya fito titi yana tsinka kansa? A wallahi babu.